Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Abu Khalifa. Kashi na 14 na marubuciya Maman Muhsin wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Tashi ya tafi ya je ya taɓa ta. Cikin ɓacin rai ta yi tana karka taɓa, na fita rayuwar ka, kai ma ka fita ta rayuwar. Babu wani farin ciki da ke cikin zama da kai, matar nan ƙarya take gaya min. Kai ɗin ba abokin rayuwata ba ne. Ta ci gaba da matsa yana bin ta, bai san me zai ce mata ba. Ganin da gaske shiga jejin take, riko ta ya sake cikin muryarsa da ta dishe ya ce kar ki shiga, akwai haɗari. Cike da tsawa ta ce ko me gara ya cinye ni, ba zan sake rayuwa da kai ba. Ka sake ni, ka sake ni, ba zan zauna da kai ba, na rantse. Kokawa suke tana son kwacewa, shi kuma ya riƙe ta. Turjewa take kamar yana riƙon rago, rikicewar da ta bashi tsoro ainihin. Magana yake mata amma ba ta ji. Hannun shi guda sa ya jawo ta ya sa ta cikin jikin shi ya mata rumfa. Sai bubbuga bayan ta yake irin abin nan da ake wa yara in ana so su yi shiru. Ki yi haƙuri, ba zan sake ba, ki daina kukan nan. Shi karan kanshi bai san yayi ba, amma ba shi da zaɓin da ya wuce hakan. Kuka take tana ajiyar zuciya. Jikinta ne ya sanyi kamar wadda aka zare wa laka. Bai da zaɓin da ya wuce ɗaukar ta, duk da yana jin idan Asma'u a kan shi. Ya zai yi, su duka suna da muhimmanci a gare shi. Kasa kallon inda Asma'u take ya ɗauke ta ya buɗe bayan ya zaunar da ita. Lallashinta yake sanya amma idan Asma'u ya hana hakan. Dan sai ya ji kamar bai da gaskiya. Zaki ci naman naki ko kuwa? Fuskar ta yi jajir, bata iya magana ba, ta girgiza kai kurin. Bai matsa mata ba, ya ɗauko ruwa ya bata ya ce wanke fuskar ki to. Wata Musa bata amshi ruwan, ta sunkuya wajen ta wanke fuska, ta sha ruwan kaɗan. Ta rufe ta koma ta kwanta. Ya koma ya tada motar suka ci gaba da tafiya. Tabbas ya ga canji daga Asma'u amma bai san me zai ce mata ba. Kishi take ko me take, shi dai ya rasa ganewa. Da ƙyar samu kansa da ce mata ba ki karasa cin abincin naki ba, ga naman nan zai wuce. Kanta na kallon taga ta ce na koshi. Ka tambaye ta ko za ta ci dankalin. Waigawa ya ga ta dunkule waje guda ta tattare kafafuwanta, ta haɗe hannunta da fuskarta. Har lokacin kuma bata daina kukan ba. Firiti zai ce sai kuma ya sauri ya rintsa idonsa, jin zai yi katobara. Nadiya, za ki ci dankalin ne? Na san kina jin yunwa. Bata magana bata girgiza mai kai. Tunda kun koshi ni ki ringa samu a baki tunda kin ga tuƙi nake. Ya faɗa da salon tsokana. Wani kallo ta mishi tana buɗe leda ta fara bashi yana ci. Haka tafiyar ta zama babu hayaniya. Nadiya baka jin ko motsinta, su ma kuma baka jin hirar sai kaɗan kaɗan. Tafiya ta yi nisa sosai, ya lura ana bin sa mota. Mota biyu ce kala guda take bin su. A sannu dan kar su gane. Jawo bel ɗin sai ya ɗora ya ce wasu ma wata mata ɗora nata. Yaya lafiya dai ko? Wai sai yake danna da gudan hannun nasa ya ce ana bin bayan mu ne amma kar ki damu. Ina ƙoƙarin ɗaukan mataki. Ina ta cike da tsoro ta ce ya su waye suke bin mu? Murmushi ya yana shafa kuncin sa ya ce ko ɗaya ma'una, Nadiya ake hari. Zaro ido ta tana waigawa inda take kwancen barci take, don haka ki nutsu, babu abin da zai faru. Duk ta tsura tana waige waige gilasin motar ta ga ya shige. Wani yana fitowa, ta raba ido ta ce yaya wannan fa? Wancan da an harbo bullet zai iya shigowa, wannan kuwa bullet baya fasa shi. Ya taka motar da wani irin mugun gudu, su ma suka rufa mashi baya. Duk dauriya Asma'u sai da ta gigice tana kuka, bai fita kanta ba. Kawai gudun sai yake yi. Sun fi minti 15 suna abu guda, duk yanda suka so samun tayar motar sa Allah bai ba su sa'a ba. Haka gilas ɗin motar ko ƙwarzane bai yi ba. Suna zuwa daidai wani iyaka Khalifa ya tsaya. Asma'u ta rikice mishi, kuka take amma bai samu damar lallashin ta ba. Fita yayi wanda ya daidai da shigowar wasu motocin sun zagaye waɗancan ɗin. Suka yi musu zobe. Tuni jami'ai suka fito su. Su wajen biyar ne. Bindigarsu suka zubar a ƙasa, suka daga hannayensu. Sai zara ido suke yi. Ashe nasu bin amshe nasu bindigun akai. Khalifa ne ya karaso wajen su yana murmushi. Wani garkame man kato ya nufa ya ɗauke shi da mari sai da bakin sa ya fashe. Ban wayarka. Jikin shi yana rawa ya fito ya mika masa, daidai kira ya shigo kenan. Ya ɗauki wayar ya saka a kunne. Shiru yayi kafin ya ji an ce sabu kar ku Kar ku damu mun, babu labari mai daɗi, ko me zai faru yarinyar nan nake so da ranta. Murmushi kurin Khalifa ya bai yi magana ba. Ya cilla ma ɗaya jami'in wayar ya ce ku je da su. Kar ku hana su wadataccen abinci. Sannan kar ku haɗa su da waɗancan waɗanda aka riƙe. Sannan kuma idan sun ci abinci kar ku raga musu har sai sun yi bayani. Da abin da suka faɗa ku ɗauki statement ɗinsu, zuwa Monday zan shigo ofis sai mu yi magana. Haka suka tattara suka sa su a mota. Ya juyo inda ya bar tasu tsaye ya ga Nadiya bayan tana kallon sa. Tsaye shi ma yana kallon nata. Kayanta duk sun yi dauda saboda zaman ƙasa da ta yi. Ɗauke kai ta ce masa, me haɗin ka da gadin gidanmu? Ko a jikinsa ya ce, babanki ne ya turo a kashe mu, ke kuma a yi miki fyaɗe sannan a kai masa ke. Ya riga ya yi cinikin ki tuntuni. Gabaki ɗaya idanta ta zaro ta ce, daɗin nawa, ban yarda ba, sharri kake mishi. In ba shi ba waye zai turo gadin gidan ku to? Ta yaya daɗi ya san za mu zo Kaduna bacin har yanzu bai san inda nake ba? Tambayar da ta mishi yasa ya ce, kanki na ja, ni ma ban sani ba, amma na ji wayar sa ai. Shigewa mota ta ta bashi tsaye. Girgiza kai yana shiga motar. Asma'u ta gaji da kuka har ta yi bacci. Ya gyara mata kwanciyar tare da kwantar mata da seat din sosai kafin suka ci gaba da tafiya. Nura ya mata cewa su har sun yi so shi suke jira. Tamiro yake kallon ta sanda idan suka haɗu da juna ta dalla mashi harara. Ba su ƙara cikakken minti 30 ba suka iso cikin garin Kaduna. Sun iso lafiya. Asma'u ce ta tayi tana kalle kallon garin. Dan wannan ne zuwanta na farko. Juyawa ce tana kallon shi, murmushi mai kyau ya mata ya ce, barka da rana Mrs. Khalifa. Ya motsa fuska ce ta juya baya suka haɗa ido da Nadiya. Bata ce mata komai ba, ta mai da hankalinta kan shi. Ina motocin da ke bamu, babu dai abin da suka yi maka ko? Ba su amshe maka kuɗi ba, alama yan kidnapping ne. Dariya yana kallon Diya ta Miro ya ce mata, cewa suka yi Nadiya suke so su sace ni, kuma na yi bakin ƙoƙari na na hana hakan. Kin ga na yi ƙoƙari amma ko godiya ba ta yi min ba. Tana jin shi bata ga damar mayar masa ba. Asma'u ce ta zaro ido, da gaske? Amma waɗannan mugaye ne gaskiya, ka kyauta kai kuwa. Ke kuma me kika yi musu? Dariya kurin yake mata. Yana shakwarin da za ta sada su da gidansa. Ashe masu sata ne. Kenan ba sai kayi laifi ba suke sace mutum ko? Nadiya ce ta watsa mata tambaya. Ta bai baki Asma'u ce ta ce, Allah ya takaita mana wahala, sannu. Yaya ka yi ƙoƙari, ina gode maka a madadinta. Ya ce, godiya nake uwar gida, kin ji tiya an ari bakin ki an ci miki albasa. Wani kallo ta wuna masa da waɗannan kyawawan idanuwan nata. Sai da ya ji kanshi ya ansa ya lumshe ido yana murmushi kurin. Ya garin nan yayi min kyau sosai, zaka na kai ni wajen shaƙatawa ko? Baki da matsala ranki ya daɗe, girman ki ne ai. Ni dai bana so ka daina dan Allah. Na bari to. Ganin gidan da suka shigo mai gadi ya buɗe musu gate suka shiga da motar. Har ciki Asma'u sai yaba gidan take yi. Tana yabawa yayin da Hadiya bata ga abin yabuwa nan ba. Ko kafar gidansu bai kama ba balle ta sakaran zai burge ta. Alalata take bin shi da kallo. Asma'u kuwa sai washe baki take yi. Tsaki ta tana kau da kai tace, katuwar bakauya. Allah sarki, ba taba gani ba shi yasa sai dai hange daga nesa. Nura ne ya fito shi da Salisu suna tsaye. Suka gaisa ya ɗauki akwatinsa da jakar Diya da ke motarsa. Suna yi musu sannu da zuwa. Ban bayan shi suka yi cikin gidan wanda yake flat ne guda biyu, amma ɗaya ya fi ɗaya girma. Babban ya fi tsari da kyau wanda a nan ne Khalifa da matansa za su zauna. Ƙaramin kuma na da Sumi da Salisu wanda suna isowa Nura ya sauƙi su inna a ciki. Babban falo ne mai cin kujeru manyan set guda. Akwai matattakalar da zaka bi ta kai ka bedroom guda biyu masu ɗauke da komi na buƙata. Sai kuma wata ƙofa idan ka dawo cikin falon. In ka bi ta za ta kai ka wani bedroom din wanda nan Salisu yake. Akwai komi na buƙata har toilet akwai a ciki. Su matan na sayin nan da Sumi komai normal. Babu abin da babu na buƙata, an ƙawata gidan yadda zaka ji daɗin zaman shi. Akwai kicin babba irin na yan gayu, ga store babu ce kurin babu na kayan abinci. Ga dining room mai cin mutum biyar. Falon babba ne sosai. Gidan ya gama haɗuwa, kowa kowa ya yaba da gidan banda Nadiya da ko ga fuskarta Za ka ga hakan ba. Sai inda da Sumi suna kicin har sun ɗora sanwa da yake suna isowa Nura ya jiyo musu siyayyar kayan buƙata da za su yi abinci. Komai da ya kamata ya siyo musu. Ya nunnuna musu wasu abubuwan yadda za su yi amfani da su. Tunar sun dafa shinkafa jollof ta sha kayan haɗi sai kamshi ne ke tashi. Sanda su Khalifa suka shigo sun kammala suna falo suna kallo. Dan lokacin azahar ta wuce. Sannan ku Saddiqu, ya aka kuka daɗe haka bacin kamar duk tare muka taho? Wallahi ina dan samu matsala a hanyar ne. Biyo mu haka amma komai lafiya. Na sa an tafi da su can za su yi bayani. Inna lillahi ni sau da Allah ya takaita wahala ya rufa asiri. Zo nan Nadiya ki zauna ki huta, na san akwai gajiya tare da ku. Ta nuna mata kusa da ita sannan saman kujera two-seater. A hankali take karasa amma sai ta zauna kasan kafet wajen kafafuwan inna tana lankwashe kafafuwanta. Ta ce ina yini, kun yi so lafiya? Mamaki ne ya kashe Khalifa, har dama ta iya girmama babba haka. Cikin sakin fuska da fara'a ta ce mata lafiya lau, ai ku ne za a tambaya ya hanya. Asma'u sannun ku kun sha tafiya. Khalifa ne ya ce na ni ke da gajiya, su kowace sai dai ta yi bacci ta bar ni. Dariya suka yi mishi banda jiya da kanta ke kasa. Nura ya ce zan wuce wajen madan sai mun yi waya insha Allah, a huta gajiya. To Nura mun gode sosai, Allah ya albarka. Ka gaida matar ta kan mun kwana biyu kaka ta mu gaisa. Insha Allah inna. Suka juya waje shi da Khalifa suna magana. Hira gidan suka buɗe, inna da Sumi da Asma'u suna yaba sosai, sannan suna tuno wancan gidan suna jin kewarsa. Haka rayuwar take, wata rana ma duniyar zaka bari ba ma gida ba. In ji na nan ta yi musu nasiha zamantakewar rayuwa. A kaikaice Asma'u da Nadiya take yi wa, amma sai ka nutsu zaka fahimta. Sosai take musu nasiha da wa'azin haƙuri da kuma kyautatawa mu'amalarka da abokin zamanka. Duk wanda Allah ya haɗa ka zama da shi, ka yi ƙoƙarin ganin ka kyautata mishi, kar ka yi la'akari da cewar ai shi ne ƙarƙashin ka ko kai ne babba. Allah ya ɗora mana nauyi, ko ba komai Allah ba zai tambaye ka ya ka zauna, Allah zai tambaye ka ya ka zauna da mutum. Kuma ga baki ɗaya rayuwa babu abin da yake isa idan ba haƙuri ba. Na haka ke Asma'u ke ce matsayin babba ba kuma girma na shekaru ba, a'a girma na aure. Allah ne ya baki, karki ga ke ce ta farko ki riƙa tsola mata rashin kunya. A'a ba zan lamunta ba dan a girma ta girme miki. Sai ki bata girmanta na shekaru daidai gwargwado. Sannan da abin da ya biyo ta wajen ki, ki ƙoƙarin ganin kin kyautata mata, kin yi adalci, ta haka ne za ku guje wa fushin Allah da kuma fushina. Idan ma kin ga abu ta miki ba daidai ba, cikin salama da lallama ki same ta a ɗaki ki ce mata ni ko Nadiya abu kaza da ya faru ɗazun ko jiya ko ran nan ban ji daɗin shi ba, na Allah kar ki sake. A haka idan ma kuskure ne za ta ce miki bata san hakan zai bata miki rai ba. Cikin ruwan sanyi za ku daidaita kanku, babu mai jin tsakaninku. Mijinku hakan zai yi matuƙar faranta mashi rai. Kuna ji na ko? Muryar Nadiya na rawa idan ta sun ciko da kwalla saboda wani yanayi da take ji na kewar mahaifiya. Insha Allah za mu kiyaye. Asma'u ma ta ce insha Allah na babu abin da zai faru sai alkhairi. Haka nake son ji Nadiya, karki ji komai, ki ɗauka tamkar ni na haife ki. Yana kika gansu waɗannan haka ke ma nake jin ki a jikina, don haka in har kina da damuwa karki ji godar. Ki zo ki same ni insha Allah zan miki maganin ta. Ki saki jikinki da kowa, ban san ɗari-ɗarin nan. In kina yin haka sai in ga kamar baki ɗauke ni uwa ba, su kuma baki ɗauke su yan uwa ba. Ki ware sosai, gidan mijinki ne, mu ci arzikin da muka samu. Dariya Sumi da Asma'u ke, Salisu na taya su, ita ma inar ta yi dariya. Ta ce imana idan ta ce ba ta son zama da mu ai kaga akwai damuwa. Ta faɗa don jin ta bakin Nadiya. Dan murmushi ce ta ce Allah ya kiyaye na kore ku, ni ce da yar cin arzikin ina ba ku ba. A'a wallahi ai ke gidanki ne, gidan mijinki ne, kin fi mu iko da shi. Duk da haka ina ta zan ce ku tafi ba zan iya ba. Muna nan tare. Kowa ya ji daɗin maganarta don jikinta ya yi sanyi kalau. Tana neman wacce za ta zame mata uwa, ashe za ta samu. Don haukanta in ta keɓe takan yi kukan rashin uwa mahaifiya. Tun daga yarintarta zuwa girmanta babu wanda ta taɓa jin labarin mahaifiyarta a bakinsa. So ɗaya ta taɓa tambayar daɗi sai ya ce kar ta sake masa magana ta idan ba so take siya hannun riga ba. Tun daga sannan ta daina neman saninta.
Sai dai ta yi kuka ta gode Allah, babu mai sani balle ya lallashe ta. Shigowar Khalifa ne ya katse mata tunani. Ko nan babu wanda ta tayi ta yin ƙurin gaida ubangijinta ne? Maganar da zan yi kenan, ce su shiga su yi sallah, ga abinci nan yana jiran kowa. Ku yi sallar mu shiga wancan flat ɗin, kowa ta ga ɗakin ta, bari na je na yi nima dan na gaji wallahi, yunwa nake ji. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.